Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan masallaci na Al-Ahfad a nan garin Gombe, rana ta Alhamis, yau 26 ko ga watan tara, a watan 10, shekara ta 2023, wanda ya daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal ko shekara Rabiul Thani, shekara ta 1445 ko hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda mun haɗa wannan masallaci ne saboda mu tunatar da juna, wanda za mu gabatar da wata lecture wanda muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya dalilinta mu samu dalilin shiga aljanna. Wannan lecture, duk da cewa malam ya yi muƙaddima, amma ainihin unwanin wannan lecture shine hanyoyin rage raɗaɗin talauci a mahangar Musulunci. Dalili kuwa, shi talauci bai iya yiwuwa ya rabu da mutane, domin yana daga cikin sunnan Allah cewa mutane, ka samu mutane gari a ce gaba ɗayansu mawadata ne ko gaba ɗayansu talakawa ne, yana da wahala haka. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashinku akan sashi wurin arziki. Ko Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da ya zo yana wa'azi, ai kaga wayancan manya-manyan, wato almala'ul a'la da suke tare da shi, ko da suke tare da Annabi Nuhu a wannan lokaci, ai su sun nuna mishi cewa wanda yake sauraron su badiyar ra'ayi. Ko in ka fasara, in ka duba abin da Ibn Jarir da Tabari ya faɗa akan wayannan, su ne mutane wayanda suke su kawai yan amshin shata ne a gari, ba su da wani ra'ayi nasu. To kaga kenan sunnar Allah ne a kowace, wato kowane gungu na mutane ka samu akwai talakawa, akwai kuma mene, masu wadata. To amma shi sa muka sanya wa shirin cewa hanyoyin rage raɗaɗin talauci. Shi talaucin akwai nisba da idan ya yi ya wuce wannan, sai ya zamanto ya zama matsala. Amma tabi'i, ko Saudiya ka je, duk da wadatar su, aka samu akwai talakawa, akwai masu kuɗi. To amma ba irin namu ba. To domin yanzu abin da ake cewa akwai World Poverty Clock. World Poverty Clock wani agogo ne da ake lissafin garawar tattalin arziki na duniya da shi. To abin da suke cewa a Najeriya yanzu kusan mutane miliyan 94, don yanzu ma ya haura daga subsidy ɗin nan zuwa yanzu ya ƙara haurawa, miliyan 94 suna rayuwa ne a ƙarƙashin talauci, wanda abin da suke samu a yini ƙasa da dala 2 a yini. Wanda kuma ita Najeriya tana cikin iktisadul akbar, wato ƙasa da take da tattalin arziki a duniya ma baki ɗaya, ita ce kusan martaba ta 24, wanda idan ka dubi al'amarin zaga bai dace a ce ƙasar tana cikin irin wannan talaucin ba. Wanda a yanzu abin da ake cewa shine ƙasar da tafi talakawa a duniya, wanda talakawan duniya rabinsu, kun ji abin da na ce ko? Rabin talakawan duniya an ka tattala su gabaki ɗaya suna ƙasashe guda biyar ne. Na farko shine Bangladesh, na biyu Ethiopia, wanda suna da mutane kusan miliyan 100 yanzu, kusan su ne na biyu ma a yawa a Afirka. Sannan sai Congo, sai ta huɗu ita ce Najeriya, sai India. In ka haɗa talakawan duniya ga baki ɗaya, suna rabinsu suna wayannan ƙasashen ne guda biyar kawai. To yan wana, A wannan muhadara tamu, insha Allahu ta'ala, tunda mun ce hanyoyin rage raɗaɗin talauci a mahangar musulunci, to insha Allahu ta'ala a cikin wannan masallaci, da ikon Allah, idan akwai talaka irin wannan, in Allah ya yarda zai samu raguwar raɗaɗin talauci a wannan muhadarar, amma ba za mu ba shi ko naira ɗaya ba. Kada mutum ya ɗauka cewa dakta da ya gan shi ne ya zo mun zo da jakar kuɗi ne. A'a, wato hanyoyin da na zo zan yi magana a kansu hanyoyi ne guda tara, tunda mun ce a mahangar musulunci, duk da cewa za mu shigo da wani abu kaɗan da ya shafi babi ne na malaman tarbiyya, idan sun ji za su cewa eh, an taɓa gefensu, amma saboda yana da alaƙa da addini ne aka taɓa. Hanyoyin nan guda tara, guda shida a ciki kai za ka iya yi kuma ka rage wa kanka raɗin talauci. Kai za ka yi da kanka talaucin ya ragu, ba wani ne zai maka daga waje ba. A taran an cire shi da saura nawa? To ukun ne wani ne zai maka. Kun shirya? To sai a ɗau takarda da alƙalami. Wannan abubuwa da na tsara guda tara ɗin nan, abubuwa ne da dukansu za ka samu suna da dalili daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, hanyar da mutum zai bi ya rage wa kansa raɗaɗin talauci, na farko shine arrida bi qada'illahi wa qadari. Arrida bi qada'illahi wa qadarihi, ka yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya zartar na ƙaddara a kanka. Tunda Allah ya riga ya tsara cewa dole a duniya sai an samu talaka, sai an samu kuma mai kuɗi, sai an samu kuma annabi, sai an samu wanda ba annabi ba. Ka ce kai kawai kai kana bakin ciki kullum, kana kwanciya kana tashi kana bakin cikin wai dan Allah bai kawo bai yi ka annabi ba. Ka zama me? Kai damuwa ka kenan ba a zama da kai annabi ba. Ko kuma kullum kana kwanciya kana bacci ne don baka zo ka zama Bill Gates ba ko Dangote. Akwai hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda duk wani da ya karatun Islamiyya ya karanta wannan hadisi. Hadisi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin ilimi na gaibi da Allah ya sanar da shi, yanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wa huwa sadiqul masduq, wa huwa sadiqu al masduq. Malamai suka ce me yasa Ibn Mas'ud ya kawo wannan kalmar ta as-sadiqul masduq? Ko da bai faɗa haka ba, ai abu ne wanda yake an sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, saboda abin da zai faɗa abu ne wanda yake ya saba wa al'ada na yau da kullum da suke ji, saboda abu ne da za a yi magana na gaibi, abin da yake faruwa a cikin mahaifiya. Saboda haka ana buƙatar wani abu da zai ƙara jawo hankalinka ka gane wannan maganar fa gaskiya ce. Domin akwai waɗanda idan an faɗa abin shari'a, idan hankalinsu bai kama ba, sukan iya inkarin shi, ko ba haka ba ne? Kamar lokacin da aka Isra'i da Mi'raji, ai kaga da yawa sun bar musulunci ba, sun shiga amma suka bari, saboda suna ganin kamar kwakwalwarsu ba ta ɗauki wannan abin ba. Hadisin dai sananne ne, tun inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi ko 40 yawman. Haka dai har yayi ta bayani, amma mahallin shahidin da muke so mu ɗauka a hadisin shine wa yu'maru bi arba'i kalimatin, wa yu'maru bi arba'i, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Wannan abin yaqinan ya faru ma kowa a cikin mun nan, sai dai lokacin da ya faru kana cikin wa'ayinka da hankalinka da komai, amma daga ka gama kuma Allah maɗaukin sarki zai janye wannan tunanin, ba za ka san kayi wannan abin ba. Wannan kuma tabi'i, yanzu yaro za ka samu ɗan shekara 5 ya san sunayen mutanen gidansu duka, ya san kowa, amma daga shekara 5 inda za ka ɗauke shi ka kai shi wani gari, bayan shekara 40 ka da shi, zai san mutanen gidan? Zai wahala, ba wanda zai sani. To saboda haka wannan abu ya faru, sai Allah ya umarci mutum ya rubuta kalmomi guda nawa? Kun san wannan, na son rinka jin hadisin daga wurin ku. Na ɗaya mene? Bi katbi rizqihi, sai ya rubuta arzikinsa from A to Z, me ya ci, me zai ci, loma dubu nawa zai yi a duniya, Ruwa lita nawa zai sha, duk sai an gaya masa wannan. Wa ajalihi, da ranar da zai mutu, wa amalihi, da duk ayyukan da zai yi. Sannan sai ya rubuta ma da alƙalamin hannunsa, wa shaqiyyun aw sa'id, sai mutum ya rubuta shi dan wuta ne ko dan aljanna. Kaga kankat kenan. To idan mutum yana da wannan yaƙini, Imam Bukhari da Muslim ne suka fitar da hadisin. Idan kana da yaƙinin wannan, da gaske ne ka yi imani da Allah, ka yarda cewa arzikin nan naka tun kan ka zo duniya an riga an rubuta, sai kaga iya wanda Allah ya kaddara maka, wa man qudira alaihi rizquhu, kaga kina kun da aka takaita masa arzikinsa, sai ka tabbatar talaucin nan da kake ciki, ashe dama fa an riga an rubuta ne tuntuni dama zaka shige shi. To idan ku ka rubuta tuntuni zaka shige shi, me abin damuwa? Zaka yi azurta kanka ne dole? To dole a matsayinka na musulmi, farkon farawa tukuna ka yi fada da zuciyarka, ka gane cewa wannan talaucin da nake ciki haka dama Allah ya tsara min zan zama, kuma ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa. An ce mutuwar du kaka ce. Na ɗaya kenan, kaga wannan kai za ka yi da kanka, baka buƙatan wani. Sai na biyu, alƙana'a. Cikin abubuwan da Allah ya azurta ka da shi ɗin, ai wani ya fi wani, ko wani ya fi wani. Imamu Suyuti yake cewa abin da ake nufi da alqana'a shine ar-ridha bima duna al-kifaya wal istighna'i bil mawjud. Ar-ridha bima duna al-kifaya, ka yadda da abin da yake hannunka da bai kai ya ishe ka ba, kuma ka yarda da wanda yake hannunka din. Yanzu misali, kila 10,000 ne za ta ishe ka a gida, sai ya zamanto bai kai 10,000 wanda ke samu, 3,000 ke samu. Ya kai buƙatar ka? Bai kai ba. To sai ka yarda da wannan, sannan kuma ka wadatu 3,000 da kake samu, ka wadatu da ita. In Allah ya mun je akwai inda za mu je ga gane yadda za ka ƙara fahimtar al'amarin a wata nukta ta gaba. Na son kawo abin sai mun je kan shi. Saboda haka idan mutum yana da ƙana'a, yarda da abin da Allah ya bashi, zai zauna lafiya a duniya. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce masa: Man ya'khudhu anni ha'ula'il kalimat fa ya'malu bihinna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune wata rana ya ce wa sahabbai: Wane ne zai karɓi wayannan kalmomi a hannuna guda biyar kuma ya aiki da su? Qultu ana ya Rasulullah, ya ce ni ne. Fa akhadha bi yadihi fa adda khamsan. Manzo Allah ne ya tambaye shi, ya tambaye su: Waye zan gaya masa wasu kalmomi yayi aiki da su? Sai Abu Huraira ya ce shi ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannun shi, fa'adda khamsan, sai ya ƙirga wasu abubuwa guda biyar. Na farko sai ya ce masa: Ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka kiyayi duk wani abu da aka haramta maka, kar ka yi shi, to za ka zama cewa ka fi kowa ibada. Duk abin da aka ce haramun ne, ka bar shi, to za ka fi zamantowa ka fi kowa ibada. Na biyu sai ce: Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya yanka maka na arziki, sai ka fi kowa wadata. Ka san cewa za ka iya fin Dangote jin daɗin rayuwa? Ka san cewa za ka fi mawadacin da ya fi kowa duniya Bill Gates jin daɗin rayuwa? Kafin mu wuce, zan ba mu misali. Akwai wani abin da ya faru ne a Isra'ila. Kun sa akwai kamfanoni da Yahudawa suke da shi, wanda za a ga mafi yawan Larabawa, Falastinawa, talakawa suna aiki a wurin. To ciki akwai wani wanda yake biloniyan Bayahude ne, yana da irin CCTV ɗin nan. To kullum ana ba da hutu a kamfanin na awa 1 zuwa awa 1:30. To cikin inda yake kallo, kullum akwai wani da yake kallon shi. Idan an yi hutun, shi ma zai zo ya zauna. Sai ya ga mutumin ya kewaya fence, bangon kamfanin inda akwai inuwa, sai cire hular shi, sai ya sa, sai ya kwanta, sai ya rinka bacci har gwarci yake a wurin, har sai an zo an tashe shi in an koma aiki. Sai abin yana mamaki, wannan yanzu bai da damuwan duniya ne a har yake bacci sai an tashe shi? Sai ce: Ku je ku kira min shi. Sai ce: Kai, wani irin rashin zuciya ne da kai, kana talaka da ko yake yi fa, A kamfanin, amma har kake iya bacci, ni ne kamfanin ba na iya wannan baccin sai da magani. Sai ce a'a, ai ni abin da kake biya na $10 ne a sati. Kaga yana da dala nawa kenan? $40 a wata. Ya ce shi ruwan shan gidan shi a wata, a sati ya fi $40 ɗin nan. Shama baya iya bacci, yana cikin damuwa, motocinsa suna wuri kaza, yana tallan kamfaninsa, kayan an sayar ko ba a sayar ba, haka ya cikin kalak, sai an mishi allura ya bacci. Ya ce to abu addinin mu ya koya mana alqana'a. Mene? Yadda da abin da aka baka da wadatuwa kuma da wanda kake da shi din. Ina fata an gane. To ita alqana'atu kanzun la yafna. Malamai sun rubuta hadisi a littattafai da yawa akan wannan abin da ya shafi wannan ita alqana'a din. Kaman akwai littafi sunan shi Alqana'a li Ahmad bin Muhammad al-Ma'ruf ibn Sunni, shekara ta 364 ya rasu, ya yi rubutu akan wannan. Akwai kuma Ibn Abid Duniya, ya rubuta wani littafi Alqana'atu wat Ta'affuf, hanyoyin da zaka bi kai kana'a, ka yarda da abin da Allah ya baka, zaka zamanto kafi kowa wato wadata. Saboda haka mafi yawan mawadatan nan kuke gani suna hawa manya-manyan motoci baƙaƙe da gidaje manya-manya, wallahi wasu yawanci ba sa iya bacci. Za a gansa da sojoji suna tare da su, yana tunanin za a harbe shi. Da zaran zai ci abinci yana tunanin matar shi ta sa mishi guba abinci. So dole yana tunanin ana setin za a harbe shi, kullum a damuwa yake. Kai kuma yanzu nan sai ka taka daga nan har zuwa Bolari a kafa, ba ma wanda ya san kana tafiya. To shi bai isa haka ba. Wannan ba ni'ima ba ce? To wannan abu na nawa kenan? Saboda lokaci ne nake dubawa kar mu abin nan. Abu nawa kenan? Sai na uku, al-muqarana bayna al-mawjud wal mafqud min ni'amillahi alayk. Al-muqarana bayna al-mawjud wal mafqud min ni'amillahi alayk. Ka rinka yin muqarana na abin da ka samu da abin da ka rasa na ni'imar Allah da ya maka. Kun ga wannan na uku? Kun ga wannan na uku? Shine sahabbai suka kware a shi. Kake jin labarinsu kaman wato sarakuna ne, wasu masu mulki ne, bayan suna cikin talauci. Tufafi za ka samu sahabi bai da riga da wando guda biyu. Za ka samu wani yadi yake ɗaurawa, amma kwanciyar hankalinsa ta fi kai da kake da gida da mota da komai. Saboda su kullum abin da suke yi, suna muƙaranar ni'imar da Allah ya musu, girmanta, da kuma wacce Allah bai musu ɗin ba, sai su gwada wanne ne yafi, sai hankalinsu ya kwanta. Na farko, zan fito muku da abin fili don ku gane. Na farko, ni'imar lafiya da Allah ya baka. Kullum idan kana so ka samu kwanciyar hankali na matsalar da kake ciki na rayuwa, tuna me Allah ya maka. Allah ya baka lafiya. Yanzu wani yana nan a asibiti, bai san ma waye a kan shi ba, kuma yana da kuɗin, ko babu? Ni'imar gani, wannan ganin da kake yi babban ni'ima ce. Akwai wani barista Bukarti ko, mun taɓa haɗuwa da shi a Kano, sai na ba mu labari idan yana ciwon ido ya je Misira, sai ya samu wani, ya ce ba zai faɗa mana sunan shi, babban mai kuɗi ne a Kano, gidaje kan ba a magana da jari. Amma kun san me matsalar shi? Ciwon idon da yake da shi, wai hawayen shi ne ya ƙare. An je an duba, akwai wani injin yadda ka san borehole, ba akwai injin da ake sokawa a can cikin rijiyar ba? To akwai wani inji da yake jikin shi, kuma abun kunnewa da kashewan shi yana tsakiyar ƙwaƙwalwa ne, ba dama operation. Shi yake baiwa wato ainihin ƙwaƙwalwa take ba injin din sako ya jawo ruwa ya kawo shi cikin idon mutum lokacin da yake buƙata, yana kuma canja ruwan, yana sabunta ruwan. To wannan injin din ne ya lalace, kuma an je duk likitoci an ta kashe kuɗi, idan shi ba hawaye, sai dai mana idan, amma idan a bushe yake. Sai wani magani aka ba shi katan katan, ɗaya na ɗakin hajiya, ɗaya na mota, ɗaya na ajihun shi, ɗaya na ofis. Kowane awa ɗaya zai buɗe idan shi ya matsa ya matsa, sannan idan ya rinka motsi. Amma kai yanzu gashi nan an baka, kana ta tsinuwa, baka ma san da wannan injin ɗin ba a jikinka. To wannan idanka yanzu misali, ba idanka na kiftawa bai rufe, ka san dalili? Ko ba ka kifta ido? Bayan lokaci kaɗan ka kifta ido, To wannan ruwan ne idan yake fata idan Allah ya yi wani injin a nan automatically yake rufewa ya buɗe, yana sabunta wannan kwalbar ledar da take rufe idan, take riƙe da idanka. Shi kuma wannan yana abin nan sabunta ruwan, saboda ta ciki bai buƙata sai ta nan gaba. In iska ta hura ya ga ya ka rufe, daga dan wani abu ya dan taba idan sai ya ga ruwa ya taho. Ka sanya ake yin wannan? To ka wannan ni'ima ce da Allah ya maka. Haka ji, sai Allah ya maka ji iya bukatarka. Yanzu ko kun san cewa rashin ji mai tsanani ni'ima ce ta Allah? Yanzu da Allah maɗaukin sarki ya baka dama cewa duk abin da yake faruwa a cikin garin Gombe kana ji, sai dare za ka yi bacci, kwaɗi, kannuka, sauro, za a samu zaman lafiya? To sai Allah ya bar maka jinka iya bukatarka. Sai aljihazul hazmi, akwai wata ma'aikata a jikinka wanda wani likita da yake lissafi ya ce ma'aikatan jikin mutum kawai, wallahi gwamnatin Najeriya in mutane ne aka mayar da su ba za su iya biyan su albashi ba. Na farko za ka zo ka ci tuwo, ka ci nama, ka sha fura, ka sha Coca Cola, duk ka zuba a cikinka, kana yi sai ka yi gyatsa kawai, kai ka gama fa. To a nan akwai ma'aikata mai tace ruwa. In ta tace ruwan za ta tace mai kyau a ciki da mara kyau. Akwai mai tace tsami, akwai mai tace zaƙi, akwai mai tace maka mani ta kai shi inda in ka zo buƙatar hajiya yana nan ajiye. Akwai mai tace maka jini, akwai ko mai tace siga. Duk suna nan a jikinka suna aiki, kai baka sani ba, kawai kana nan a zaune. Sai in sun gama aikinsu sun tace mara kyau, sai akar makalla da Allah yana wurin kewayawa, kai lokacin kuma zaka buƙata. Me aka yi maka wannan duk baka san ma'aikatar ba. Akwai aljihazul hazmi, aljihazul tanaffusi, aljihazul tanasuli. Ka tambayi likitoci, suna nan dubbai a jikinka, duk kuma kai suke wa aiki. Yanzu misali mu ɗauka numfashi da muke yi. Ka taɓa tsaya ka ƙirga numfashi nawa kake yi? To yaro ƙarami a kowane minti ɗaya yana numfashi so 44. In kai lissafin shi so 60 zai baka 2640. Kaga a yini a awa ɗaya kenan ko? To in kai times 24, 24 kwana nawa kenan? Kwana ɗaya yana numfashi 63,660 a awa 24. In ka buga a kwana 30 yana numfashi so miliyan 1,900,800, miliyan 1,900,800. Idan kai lissafi a shekara fa, jaririn yaro yana numfashi miliyan 22,809,600 yaro. Idan kuma babba ne, kun san kana girma bugawan numfashinka yana raguwa ai. To yakan kai tsakanin shekara 8 zuwa, afon, idan mutum ya girma ana samu daga wato 8 zuwa 16 zai yi a minti ɗaya. Idan kana zaune lokaci ai baka aiki, za ga numfashinka yana mene a hankali, amma da ka fara wani aiki ba. To idan babba ne, mu ɗauka yana 16, numfasawa 16 a minti ɗaya, to ka buga so 60 nawa kenan? Minti 60. Kaga yana buga so 960. In ka buga awa 24, 23,040. In ka buga a kwana ɗaya, a kwana 30, 691,200. Wata 12 kuma 8,294,400. Shi kake yi a yanzu? Kai kake yi? Kai kake wannan sarrafa numfashin? Wa yake maka? Shi sa ai Allah maɗaukin sarki yayi bawa wani abu. Kullum na nanata wannan saboda mutane su gane ni'imar da Allah ya musu. A jikin ɗan adam Allah ya mushi gaɓoɓi kala biyu ne ko? Akwai al'adha al-iradiyya, akwai al'adha al-la iradiyya. Akwai gaɓoɓin da kana da ikon sarrafa su. Misali, ba ga hannuna ba yanzu zan ɗauki wannan lokacin, yanzu duk hannayenku yana zaune ne. Saboda shi hannu aikinsa bai da yawa, sai Allah ya baka ikon sarrafa shi saboda yana son ka, baya son ka sha wahala. Tafiya zuwa wani wuri aiki bai da yawa, sai aka ba kafa, aka baka ikon sarrafa kafa.
Yanzu bakin na ina ta magana, amma ku kun yi shiru saboda ba ku da buƙatar magana. Amma lokacin buƙata kana da ikon sarrafa shi. Amma akwai kuma gaɓoɓin da su Allah irad baka da iko akai, saboda Allah yana tausayin ka, ya san ba za ka iya sarrafa su ba, sai ya ɗauki nauyin wannan. Misali, a jihazu tanaffusi, numfashi. Yanzu da a ce yanda kake nan an fitar maka da wani famfo ne a nan, kana matsawa, in an zo bacci ya za a yi? Mutuwa za ka yi. To Allah ya san ba za ka iya ba, saboda sanka da ƙaunarka da yake yi, sai ya riƙe kayan shi ya bari. Kai da yawan kashi kai shekara 60 a duniya, in dai baka suma ba, tun da mahaifiyarka ta haife ka kake numfashi, ka sanya ake kake automatically kake yi. Bugawar zuciya fa, kai kake bugawa? Inda an baka wani abu ne kana buga bub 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 bub, in bacci ya zo me zai faru? Mutuwa za ka yi. To saboda haka wayannan abubuwa suna da yawa. Idan na fara lissafa muku sai mu kai gobe mu yi ta lissafi, sai mu yi shekara muna bayani akan shi. Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka je ka aske gashin ka ya dawo. Kana cin abinci, me aka shirya? Jihazul hazmi. In kana ɗauka daga ka hango kaza mai daɗi ko lemun tsami, me zai zo a bakinka? To wannan yawun idan Allah ya ga dama babu shi, abinci ba zai haɗiyu ba, ba zai taunu ba. Saboda kana tauna wannan, akwai wasu abu ana kiransu al-ghudad lu'abiyya ko gudad lu'abiyya, suna ƙarƙashin halce da gefe. Da ka jefa loma za su rinka fetso ruwa, suna fetso ruwa sama da ƙasa. Kana tauna abincin, kuma akwai wani sinadari a jikinsu da yake sawa abincin zai narke a cikinka. Ba nan ba, abincin na gangarawa, saboda Allah ya san cewa duk abinci irin wannan ya shiga wuri zai yi karni, ya yi wari da sauransu. To akwai wani yana nan, marara ake kiranta, tana ɗaci. Duk loma ɗaya sai ya tsirta abin, sai ya tsirta a jiki. Shi sa kai amai wani lokaci kake jin ɗaci. Amfanin wannan shine zai hana shi ya riɓe, zai hana ne ya yi ƙarni, ya lalace, dan ya zamanto shi zai sauƙaƙa narkewar abincin da maka amfani a jiki. Ka taɓa tunanin wannan? Inda Allah ya ga dama ƙafarka sai ya babu gwiwa a miƙe haka, ya za tafiya za ta zama? To wannan shine na tsawaita a nan wurin ne saboda ina son baku sauran aikin. Daga nan ka tashi ka tafi kai ta lissafin ni'imomin da Allah ya maka a jikinka. Wallahi lissafin ma zai sa har yunwa ta zo baka sani ba. Wa yake maka? Yana daga cikin hanyar rage raɗaɗin talauci shine ka duba abubuwan da Allah ya maka ɗin nan, akan me kake kuka? Shin wanda Allah ya maka din, ni'imar da Allah ya maka ce tafi yawa, ko kuma wanda ka rasa? Ku nake tambaya. Wanda ka rasa ne tafi kaɗan. Kawai dan baka samu 10,000 ba, da kana samun 10,000 ka koma samun 1,000, sai kama zagin Allah. Da safe mutum wai ya sha koko da kosai, kai Allah tsine wa shugabannin nan. Da rana ya samu shinkafa da wake da yaji, yana gama ci, kai wannan gwamnati dai Allah ya sauke. Da daddare ya ci tuwo da miya ba nama, yana ya ci hajiya dai Allah tsine shugabannin nan. Wanda akwai wanda bai samun wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Duk mutumin da ya tashi lami lafiya, ba ciwo, yana da abin da zai ci kuta yau. Malam bai kuta yau ne Dakta a ilmin kuta yau min shine fa abin da zaka ci, abin da zaka sa a bakin salati. To ya ce kaman ka samu duniya ne da abin da yake ciki. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mantawa da wa'annan ni'imomin da Allah ya masa. To kullun na ukun nan shine wanda kai zaka yi ka tabbatar cewa wato ka kwatanta abin da kake da shi, ni'imar da Allah ya maka da wacce kuma bai maka ba, sai ka zamanto zuciyarka ta kwanta. Na nawa kenan? Sai na huɗu, adamu tabdhir wal iktifa bid daruriyat. Kun ga wannan duk kai zaka yi, wato rage yin almubazzaranci da takaituwa da daruriyat. Abin da nake nufi anan, Allah yana cewa fa'ati zal qurba haqqahu wal miskin, sai ce mene? Wala tubadhir tabdhira, kada ka rinka yin almubazzaranci. Ashab yace ya rawaito wannan magana daga Imam Malik, yake cewa at-tabdhir huwa akhdhu al-mal min haqqihi.
Shine ka ɗauki kuɗi daga hakinsa, ba sata kai ba, naka ne ko, wa wad'ihi fi ghairi haqqihi, ka je ka sanya shi a wurin bai dace ba. Sai ce huwa al-israf, shine israf. Sai ce huwa haramun, haramun ne, inda Allah ya ce innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Wannan mafi yawa yawan mun nan mun afka cikin wannan. Shine mutum ya rinka sarrafa dukiyarsa, shi kanshi wani babi ne da kake jawo kanka talauci da kanka. Yanzu masalan musamman matasa, sai gan shi da wayoyi manya-manya guda biyu, wayoyi manya-manya, kowace wannan ta kai 200, amma sai zai ce maka, da Allah dakta ka ɗan taimake ni, zan hau mota zan je abin nan. Ni daraktan wata makaranta ne, akwai wani bawan Allah bai biya kuɗin makaranta ba, sai principal ya zo ya same ni, ya ce wannan mutumin 'ya'yan shi tara ya ƙi biyan kokobo, amma ya zo ya same shi jiya. Na ce me dalili? Sai ce ya zo yana faɗa wai bai ga cewa shekaran jiya ya aure ya ƙara amarya ba. Dalilin yana faɗa, kai ba na kama kati ba, shekaran jiya na ƙara amarya, ‘ya'yansa tara bai biya first term ba, bai biya second term ba, bai biya third term ba. Ko kuma ga yaro matashi da handset ta kai 300,000, amma yana ce maka bayi da kuɗin biyan makaranta. To a nan wurin dole mu gane wasu abubuwa. Akwai hanyoyi da mutum ya kamata ya koya, aulawiyat, abwabus sarf, fiqhul aulawiyat. Ka ringa gane ya za ka kashe kuɗi, yadda za ka kashe kuɗi. Wata rana Bill Gates, kun san Bill Gates ai ko? Eh, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. An je wani taro, sai ya ɗauki 5,000, dala 5,000, sai ya bayar donation a wurin. Yarsa sai ta ba da dala miliyan 5. Sai yan jarida suka same shi, a kai ya za ka yi haka, yarka ta ba da dala miliyan kai? Ya ce to ai ni babana manomi ne, ni ɗan talaka ne, ita kuma yar mai kuɗi ne, yar mai kuɗi ne. Ni har yanzu na da kaina na san inda na fito, ita kuma ba ta da hankali saboda babanta mai kuɗi ne. Ni yanzu ba zan iya ba da wannan ba. Kun ga shi sa aka ce yawancin masu kuɗin nan za a ga su sun fi kowa fiqhul aulawiyat, ko ba haka ba ne? To akwai abubuwa guda uku wanda dole wato mutum ya lura da su idan yana so ya zauna lafiya wurin sarrafa kuɗi. Wannan fa muna faɗan abin da kai za ka yi wa kanka, ba baka buƙatan malam, baka buƙatan gwamnati, kai za ka rage wa kanka talauci. Shine ka gane wannan. Na farko akwai zaruriyat. Idan yanzu ka samu 100,000, to kasance akwai zaruriyatul haya. Me za ka fara duba? Shine ma la yumkin al-istighna'u anha fil haya, abin da ba zai yiwu ka rayu ba sai da shi. Kafin ka kashe kuɗin ka zauna kai wannan lissafin. Misali kamar gidan da zaka zauna, ko naka ko na haya, ko abin da zaka ci, ko abin da zaka sanya, ko abin da zaka sayi magani, ko kuma ilimi. Dole wayannan abubuwan suna cikin zaruriyat. Su ma dole ka zamanto ka yi daidai karfinka. Zan ba ku misali, kamar yanzu gida, kana gina gida, kai kana so ka gina gida, kana da miliyan 10. Miliyan 10 ce kudinka gaba ɗaya, ka zo sayan gida, sai ka sayi gidan miliyan 9, ko baka da jari, ka zama mahaukaci ko baka zama ba? Sai ka sayi gidan miliyan 4 ko miliyan 5, ka sayi motar miliyan 1, ka biya matsalolinka miliyan 1, sauran kuma ka ƙara a jari. Kaga sai a ce wannan yayi hankali. To saboda haka ita kanta zaruriya din tana da matakai da ake bi, ka tsaya iya ƙarfinka. Misali mu ɗauka cewa waya ɗin nan zaruriya ce ko? Yanzu wayan nan ta malam larura ce, dole a riƙe waya yanzu. To sai ka zo kana da kuɗinka kwata-kwata 200,000 ne, sai ka je ka sayi wayar 180,000. Ka yi tunani? Sai ka sayi wayar da za ta biya maka buƙata daidai ƙarfinka. Muna bin ne abin a gurguje muke yi saboda lokaci. Sai na biyu kuma sai ka san menene alhajiyat. Hiya allati yumkinu fil hayati al-istighna'u anha. Shine abubuwan da zaka iya wato ba sai baka da zaka iya wato wadatuwa daga barin su, ba sai ka yi amfani da su ba. Sannan kuma sai kamaliyat. Wannan an samun takarda, akwai mawdu'i mai muhimmanci da zan faɗa, saboda haka zan tsallake wannan. Akwai bayanai da yawa amma ba zai yiwu ba saboda minti 10 ya rage. Sai na biyar, idan kana ka tsinci kanka a cikin talauci, hanyar da za ka yi wurin magancewa kanka talauci da kanka Shine ka ƙara hanyar samun kuɗinka. Misali, kai malamin makaranta ne, kana karantarwa a primary school da safe, bayan an tashi ka je ka kwanta, sai ga mai ya ƙaru, subsidy ya ƙaru, ko an ƙara kuɗin mai. To abin da za ka yi, sai ka ƙara faɗaɗa hanyar samun kuɗinka, sai ka nemi karantarwa da yamma, ko kuma an tashi daga makaranta ka je ka fara leburanci. Wani zai ce, ya zai leburanci? Hanyoyin dakal na rayuwa za ka ƙara wa kanka, to sai ka samu sauƙin. Akwai bayanai da yawa, ga ayoyi, ga hadisai, amma ba zai yi ba gaskiya mu shiga zuwa gare su. To sai na gaba, wato kar ku damu da taqdim wa ta'khir, akwai abin da na yi ma haqqu ta'khir, amma na abin nan din shi. Sai kuma addu'a na neman arziki. Kun ga ban kawo addu'a ba sai da na zo nan, saboda ita addu'a fa ba wai ana dogaro da ita ba ne a farkon al'amari. Dalili ko akwai wasu mutane da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, fil ma'thur anhu, ya zo bayan sallar Juma'a yana zaune, sai ya ga wasu mutane sun taru a masallaci sun zauna, sun ki su fita su tafi sana. Bayan Allah ce idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu, sai ya kira su, me kuke? Wai nahnu mutawakkilun, wai su ma abota tawakkali ne. Sai ya ce a ku mutawakkilun ne. Yace bayan kun ji abu, ya ce sama ba ta saukar da zinare, ku fita. Ya ɗauki sandar shi ma ya kansu, duk ku fita ku je ku nemi arziki. Wa ya gaya muku addu'a tana amfani in baka je ka tashi da kanka ba? So da ka ita addu'a sai ka tashi ne, sai ka yi mene? Sai ka hada da addu'a. Sai abu na wannan guda shidan kenan da kai za ka yi wa kanka. Sai na gaba kuma wanda wani ne zai maka, shine na farko hanyar da musulunci ya tanada wurin maganin talauci shine ikhrajuz zaka. Eh, to ai kai ka rikita ni saboda ka takaddun da ma duka sun rikice. Sai ikhrajuz zaka, fitar da zakka. Wato musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so ku saurari wannan bayanin. Duk wani mawkifi da ya zo, ko na yaƙi ko na menene, za ku lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da janibin gina ɗan adam. Kar mutum ya ɗauka cewa wai manzo Allah sallallahu ya zo ne kawai ana yaƙi ayi kaza. Duk mawqif na rayuwar shi ka karanta, sawa'un a wurin yaƙi, a wurin komai, sai kaga yana lura da gina ɗan adam. Wanda mu abin da muka jahilta kenan a Najeriya, mutum zai zo ya masallaci irin wannan kankare ne da fitila da komai, a zo a ta nunawa, amma za ka ce mishi na gidan liman, shi babu. So da mun fi damuwa, ba ma damuwa da gina ɗan adam, kuma ɗan adam shi ake ginawa kafin yanzu. Kamar malam dokta gashi da ni misali, mun je jami'ar Madina. Kun ga a jami'ar Madina nan ana ba mu abin da za mu ci, abin da za mu sha, inda za mu kwanta, asibiti ko operation za a mana kyauta. Ƙarshen wata kuma a tara kuɗin da bai kasa 150,000 ba a baka, je ka kashe. Kuma shekara a baka ticket ka zo gida ka koma. In kana da iyali ma, in ka gama jami'a tattara ku duk a baku ticket. Kaga suna lura da janibin mene? Gina ɗan adam. Shi sa ga karatun yayi a lokacin. Ranar da na ɗauko ta muzakkira, Allah ta kai shafi 100, wallahi a kwana 3 na haddace ta. Amma yanzu wallahi shekara ɗaya ba zan iya ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan ba mu misali guda biyu a gurguje. Yaƙi aka yi na Badar. Da aka yi yaƙin Badar, ku duba da irin cutar da manzon Allah da aka shekara 13 ana kashe shi, an biyo shi Madina. Amma da aka kama su a Badar, sai ya shawarci mutum biyu. Sai ya shawarci Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Dama abokan shawarar shi na farko Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar. Sai ya tambaye su, kai Sayyidina Abubakar, me kake gani ya kamata a yi? Sai ya ce wayannan yan uwanmu ne, asalan kashe shi ya kamata yi, amma ni ina ganin me ko a kashe su, mu nemi su ba mu fidiya, mu haƙura da kisan, saboda muna cikin matsalar tattalin arziki, za mu samu abin da za mu ci, mu sai ababen hawa don rayuwarmu. Sai aka ce to kai ya Sayyidina Umar ya ce? Ya ce ai ni farkon abin da nake so kai shine an tumakkina Aliyan min Aqil. Farko a ɗauko Aqil kanin Sayyidina Ali, ka sa ya kashe shi, ni ma a ɗauko ɗan uwana in kashe shi, saboda san cewa ba sani ba sabo. Dukka daidai suka yi, domin Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana buƙatan adalci da mene? Da kyautatawa. Shi adalci akwai lokacin da bai amfani, kai ihsanin shine shi sa Allah ya ba su. To shi Sayyidina Abubakar nan Sayyidina Umar yana so a yi adalci, shi kuma Sayyidina Abubakar yana so a yi mene? Al-ihsan. Kowanne a ciki daidai suke, amma a lokacin sai fi dacewa a ɗauki ihsan ɗin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ganin karɓan kuɗin nan da za a yi na fidiya, da za a wato alfida, ya fi amfani a lokacin, sai aka ɗauki shawarar wane? Haka da aka zo yaƙin Khaibar, lokacin daga Yahudawa, lokaci Allah ya takure ni, lokacin a Khaibar, ku duba kulle-kullen da Yahudawa suka rinka yi lokacin Ghazwatul Ahzab. Duk da su aka shirya munafunci na yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yawanci suka koma Khaibar na Madina da na ina ne, suka je suka taru suna kukkulla musulunci sharri. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dama da aka yi sulhu Hudaybiya, kaga ya samu sauƙi ta nan ko ya san wayannan ba za su afko ba, maza maza sai aka tafi Khaibar shekara ta 6 ko ta 7. Da aka je aka gwabza a gwabza har ya ci nasara a kansu. Ya ce, to ya kuke gani, mu kashe su ko kuma cikin wanda suka ba da shawara akwai Sayyidina Abubakar. Ya ce a'a, kaga ka duba, sun iya noman rani, sun iya, suna da arziki a nan, in ka kore su duka to kaga yanzu zami in suka tafi, kaga ni ban iya noma ba, wannan bai iya, ba mu iya ba, mu yi amfani kar mu kashe su, mu kori wanda za mu kora, mu ajiye manoman. Suka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce to za mu noma abincin da muke a shekara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da kuka noma za a raba biyu, rabi na musulmi, rabi naku. Kun ga anan kashe su ya kamata a yi, amma manzo Allah sai ya lura da ɓangaren mene? Gina dan adam, domin su talakawa ne. Bayan Sayyidina Abubakar ya zo bai kore su ba, da Sayyidina Umar ya zo sai ce to dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ku ne dan mu koyi noma mai yanzu mun iya, saboda haka in jalahu min aljazira, yace ku bar jazirar Arabiya gaba ɗayan ko kun ki zan kashe ku. Kun gane ko? To saboda haka wannan hanya ce ta rage raɗin talauci, cire zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dole a rinka ci. Akwai wani lissafi da aka yi da muka je wani meeting, ban san ku da yake kuna bibiyar abin, Bankul Islami na Jidda. An gayyaci ƙungiyar Izala, suka wakilta mu uku, da ni da Dr. Rijiyar Lemo da Saifuddin muka je. Bayanin da suke mana cewa sun yi lissafin ƙididdigar musulmin da suke Najeriya, arewacin Najeriya, musulmi, dukiyarsu idan kowa a cikinsu zai fitar da zakka, suka ce duk yawan 'yan Najeriya mu miliyan 150 zuwa 60 da ake faɗa lokacin, babu wanda ba zai samu sama da miliyan 1 ba, da arnanmu da musulminmu. Musulminmu fa da suke da dukiya, kaga kenan ba a cire zakkan. To a ƙarshe abin da nake so in faɗa shine hanyoyin rage talauci akwai zakka, akwai sadaka, wanda sadaka ɗin nan ita ce takan wato takan ɗago wa mutum daraja na ci da sha da ba zai hangi ma abin da talaka yake da mai kuɗi yake da shi ba. Shi yasa a Saudiya yanzu suna jam'iyyat khairiyya guda 1,050. Kun ga mawadata ne fa ƙasar ko? Amma akwai ƙungiyoyi masu tallafawa mutane sama da 50,000. Wannan wanda aka musu rijista kenan, wanda gwamnati ta saddaka sun gama rijista 50,000. Kuma kowanne da ɓangaren da suke lura da shi. Akwai wanda suke kula da ɓangaren biya wa mutane bashi, akwai wanda suke kula da ciyar da ɗalibai, wanda ni da Malam Umar mun ci ko ba mu ci ba? Gashi nan mu ɗalibai akwai mai kula da sallah. Afwan, in wata ya ƙare za ka je a baka buhun shinkafa, a baka rago, a baka gwangwanin madara, a baka buhun shinkafa, a baka man gyaɗa. In kayan ɗakin ka ya lalace za ka je karɓi sabo ka ba su wancan. Ɗalibi ba ƙofa kenan. Akwai kuma wanda suke taimakawa mutane a wajen ƙasar Saudiya, jam'iyyar khairiyya, suna gina masallatai, suna wato shi sa zaka ga a Saudiya duk abin da mai kuɗi zai ci talaka zai ci. Zaka sha madara, zaka ci kwai, zaka ci kaza, zaka sha ruwa mai kyau, duk daruriyatul haya zaka same shi. Idan baka da lafiya akwai masu taimakon ka, in kai ba dan ƙasa bane akwai ƙungiyoyi da yawa irin wannan. A ƙarshe shine hanyar rage raɗaɗin talauci tana kan mutum biyu ne ko uku. Na farko, kai karan kanka ka bi matakan nan da muka faɗa. Na biyu kuma fidda zakka da ba da sadaka, da ba da mene? Sadaka. Sai kuma a zo kan hukuma, ita kuma samar da hanyoyin ba da tallafi ga mutane. Ba a ce wai hukuma za ta tana raba maka jari tana baka kuɗi ba ne. Shi sa mu idan da wato za su baiwa shugabannin addini dama Majalisar Najeriya, mu iya musulmi mun yadda a buga dokar da duk wani mai kuɗi musulmi bai fitar da ita ba, a cire mishi zakka dole. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Kamar yadda gwamnati ta gagara sulhunta rikicin Nijar da Najeriya, saura sati ɗaya fara wuta, amma da manya-manyan malamai ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Karibullah, da suka shiga abin da wallahi wani dan sanata yake gaya mana a Rano, Kawu Sumaila, ya ce wallahi da sanatoci da 'yan majalisa wallahi ba za su iya wannan abin ba. Ya ce ba za su iya shi ba, su kansu suna ganin abin kamar almara ne. ECOWAS ta sa ranar yaƙi, wani malami ya je ya janye. To don Allah zan rufe da wannan: majalisa ta ba da dama mu musulmi, in ma memorandum za a yi, mu rubuta mu gaya wa 'yan majalisunmu mun yadda, tunda doka ce ta ƙasa, banda Kirista, duk musulmi a Najeriya, a arewacin Najeriya, idan ba a cire zakka shi, idan baya cire zakka, a sa hukuma ƙarfi da yaji ta sa a cire. Domin dama haka shari'ar musulunci ko wanda ya ƙi ba da zakka mene? A cire masa da ƙarfi. Shi yasa a lokacin da majalisar shura suka yi wata doka a Saudiya, duk mutumin da ya tara kuɗi ya kai shekara a banki, akwai binciken da za in yaƙi zai ga alert ne kawai. Kawai an yi deduction ɗin 1 bisa 40, ba su tambaye shi ba, kuma ba su yadda ya yi a ɓoye ba, dole ya bayyana don a san yana cirewa. Saboda haka yan uwa, akwai misalai da na kawo na kurakurai da yawancin shugabanninmu suke yi a Najeriya. Wasu abubuwa da suke yi ma ƙara wa mutane talauci suke yi. A zo ana raba wa mutane 50,000 50,000, ƙara talauci ne wannan. Saboda in ya kashe na zai samu wata. Yanzu gashi maganar da yake faruwa, kuɗin da aka bayar lokacin yan fawa da Janar Muhammadu Buhari ya bayar, wani ranar nan an sa mai sadakin yara 'yan mata uku da kayan ɗakinsa a account ɗin shi, sai ya ga saura 3,000. Ya tashi ya je banki yana bala, ya ce ai lokacin corona ka karɓi miliyan 5 ai. Wallahi sai da mahaifiyarsa ta sai da gidanta na gado aka biya kuɗin. Kaga ba a taimake su ba. Hatta aure da ake yi ɗin nan, aure da ake yi na zawarawa, wai aje wannan, ni a fahimta ta wallahi ƙara wa al'umma nauyi ake yi. Wannan yanzu kuɗaɗen da ake ce an cire wajen kusan biliyan 1 an yi aure yanzu, inda matasa ka ba jari bai fi ba? Mutum ne yana yawo bai da sana'a yi ba, wai aje a ƙara mai wai auren zawarawa. Ni dai tsakani da Allah, a sani na da iya al'amarin tattalin arziki, in ka zo ka ƙara wa mutum aure, ka ƙara mishi damuwa ne. Wani ma bai da sana'a, an ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Saboda haka wasu abubuwa da ake wani fitar da mutane a talauci, idan ka tsaya Kano za ga cewa ba hanya ce ta ƙara wa mutane talauci, ba rage musu talauci ba. Wallahi wannan muhadara dai ni dai na yi ta ne kawai a gurguje. Akwai abubuwa da yawa da na so a ce na faɗe su a nan, amma Allah ya sa abin da muka faɗa, Allah ya sanya albarka a ciki. So da haka wannan guda shida mutum ya je ya gwada da kanshi, ya ci da kanshi daga talauci da wayannan sauran, ko mu jira taimakon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yi haƙuri, gaskiya ina ga kar mu hana wa kanmu wannan falalar. Ina fata an gane. Mu ƙara masa ko da minti 10 ne, wanda yanzu ya san su yake da su zuwa 15, gaskiya, saboda wato dama ce muka samu. Ina fata an gane. Idan dai har akwai su ɗin, ina ga ba zai saba wa mazhabar mu ta Malikiya ba, mu ƙara masa mintuna yayi insha Allah.
To gaskiya saƙon da na so na nake gani yake da muhimmanci duk a ajiye sauran guda ɗaya ne. Saƙon shine inda muka yi magana akan samarwa kai, ƙara wa kai hanyar shiga. Kun gane aiko? Kun tuna wannan aiko? Ka samarwa kanka hanyar shiga. Wato na ga misalansa, kun san ni mutumin Jos ne, kuma na zauna tare da Inyamurai sosai, domin makarantar da na yi ta Inyamurai ce, ana kiranta ta missionary ce, Fatima Primary School, anguwar Inyamurai take. To akwai abokaina wanda suna nan muna zaune da su. To akwai wani wanda ya kai shekara kusan 25 ko fiye, domin tun kafin tafi jami'a. Sai na samu wani ɗaya daga cikin abokaina, Inyamuri ne, yana jira wa baban shi irin shago ɗin na haka. To sai wata rana sai na same shi yana tallan gyaɗa, irin gyaɗan nan da suke ɓaɓɓarewa sassa a kwalba.
Sai na ce, "Ya kake irin wannan tallan haka?" Sai ya ce abin da ya sa mahaifiyarsa da wannan gyaɗan ta biya mishi makaranta har ya gama. To yanzu ba ta iya fita, kuma a wata suna lissafin tana samun riba a wannan lokacin shekara kusan 20,000 da wani abu a wata. So da tana da kwastomomi da yawa, yanzu ba ta zuwa kuma suna so. So da shi sa in ya tashi a shago na babansa zai je, yanzu wannan ribar da babar shi take samu ta yadda mishi ya ɗauki kashi 60% na ribar. So da haka ya samu ƙarin kuɗi yanzu na jarinsa. To abin da nake so in gaya muku, a yanzu Emeka ake kiran shi, yana cikin masu kuɗi a Inyamurai a Jos. To ba wannan ne abin mamaki ba. Kun san me abin mamakin? Za ku yi dariya na faɗa. Ran nan sai na gan shi a keke napep, yana tuka keke napep. Ba wai ya talauce ba ne fa. Ya ce saboda shagon shi yanzu 'ya'yan shi gaba ɗaya su suke lura da shagon. Ya siya wani mutum napep don ya rinka kawo mishi balance. Sai ga balance ɗin yana takura mishi da yawa. Shi kuma yana kwanci a gida ne, ko ba abin da yake yi, kuma a kawo mishi lissafi. Saboda haka yana fita kamar ƙarfe 5 ko 4 yana yin napep a unguwar Hausawa inda ba san shi ba sosai, don ya samu kuɗi. Wallahi yana na yana yi. Kun ga a nan me yake nuna muku? Abin da ya kamata musulmi ya yi ne wanda ba musulmi ba yake yi. Saboda haka idan ka duba yanayin iktisad, yadda muke kashe kuɗi, galibi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara jefa mu a cikin talauci. Na ga Dr. Abdulkadir ya sayi waya menene, iPhone ta 250,000. Shi yana da ƙarfin siya, dan ina abokin sai ce ni ma sai na saya. So da haka zan je in shiga cikin kuɗi na, cikin jari na, idan na siya me zai faru? Hatta aure wannan da kuke gani, za a ga mutum kai kanka in ka ga wata kasan ba matarka bace. Kaga tana sa kaya mai tsada, yar alhaji wane ne, kai kuma babanka noma yake yi, ka je ka matsa sai ka aure ta. Daga ma kayan laifin ka sa kanka a damuwa, sai ya cinye jarin ka kaf. Ka zo ka aure ta, bikinta daban ne. Amma ka samu ta yadda kurkura tana dan zuwa islamiyya, ɗauki kayan kalami lafiya. Shi sa ya a malikiya akwai mene? Ai akwai kafa'a. Kafa'a. Wani zai ce shi sai ya auri yar mai kuɗi saboda son banza, kaga ya rage masafar talaucinsa. So yan uwa, wannan shine nukɗar da nake so mu gane, ƙara wa kai hanyar samun kuɗi. Dole mu nemi kuɗi. Ko musulunci, abu na ƙarshe, musulunci bai yarda da talauci, baya son, so yake mutane su yi kuɗi, domin da kuɗi ake gina masallatai, da kuɗi ake sayan motar wa'azi, da kuɗi ake shirya muhazara, da kuɗi, kuɗi komai za ga kuɗi ne. Shi yasa idan ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iqtisadiyan, za ga kullun idan ya zo ya hau minbari ko kuma lokaci bayan lokaci ka karanta Alkur'ani, ka tattaro ayoyin da suka yi maganan anfiqu anfiqu, sai ga sun ɗibi adadi in ba kistoshi ba, ba abin da ya kai ayar ciyarwa yawa a cikin Alkur'ani. To da me za a ciyar? Matasan ku ba su da kuɗi, suna zaune suna hira a layi, ba mawadata a cikin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal faqru akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatuhlikakum kama ahlakatum. So da haka wannan saƙon da nake isarwa, kamar yadda malam ya faɗa, wallahi dole malamai yanzu su fito karar su rinka nuna mutane yadda za a nemi kuɗi. Dan majalisa ba wai ya je Abuja ya zo ya kawo muku kuɗi ba, in ya je majalisa ya za a iya samo muku kwangila. Yanzu Malam Umar ina ce dan majalisar ku na tarayya nan ya zo ya ba Malam Umar kwangilan miliyan 200, za a yi da'awa ko ba za a yi da'awa ba? Ya zo ya same ku ana samun muku aikin da za ku yi noma, a so tractor a ce an kai local government kaza, ku je ku ara ku yi noma, ba ba ku ba. Ga filin babanka na kawai. Mutum zai zo ya gauna a Gombe, a garin su mahaifinsu suna da gonar gado, amma yana nan a Gombe yana ci da ƙyar ya sha da ƙyar. Gashi nan ruwa na sauka a banza daga sama. Don Allah, a Gombe akwai inda ruwa baya zuba? Shi sa kuke ta zagin Janar Muhammadu Buhari. Aka ce ya za a maganin talauci, ya ce shi bai ga dalilin da talaka zai kuka a Najeriya ba. Ya ce ana saukar da ruwa. Aka ce eh, muna da faɗin ƙasa. To kan mai talaka zai ce na jin yunwa? Ka je China ka gani, wallahi mutane noma suke abin da za su ci da kansu.
Ka gwada damuna mai zuwa, ka zo wurin Malam Umar. Idan kana da gonar babanku a garinku, ka zo wurin Malam Umar, zai baka aran buhu 2 na taki. Ka gwada ka gani, ka haƙura da zaman Gombe, ka koma ƙauyenku, ka ce ina filin gadon ku, a nuna ma, ka ɗan biya a nome, ka shuka ko da kwano 3 ne. Malam Umar, kwano 3 ba za a samu abinci ba? Wallahi sai ka dawo Gombe da buhu 10, ka sayar, sai ka sayi mashin ka fara goye. Ha, kuna zaune ga hanyoyin samun kuɗi nan, baba ya nuna muku, kun ki ganewa. Muna nan tsakani da Allah, wanda suka kama noma ba shiga rufin asiri ba. Ku ne kuke kuka fa a cikin garin Gombe fa, ɗan ƙauye ba kuka suke ba, sun koma kan noma. Saboda haka idan muna son mu yi maganin talauci, wallahi, wallahi, tallahi, billahi, rantsuwa nawa kenan? Ga wannan ya san tattalin arziki, wallahi gwamnati ba za ta fitar da ku daga talauci ba. Duk wani gwamnati da ce gwamna ne ko shugaban kasa ce wai zai raba ku da talauci, ƙarya yake yi. Amma kai idan kana so ka raba kanka da talauci, ka gwada ka gani. Wai kai kana Gombe an ce ka yi goyin, wai ba za ka yi ba. Kana Gombe an ce ka je ka yi dako, wai ba za ka yi ba. Kana ɗan Gombe wai an ce wai sai baƙi ne suke haka, aka ce Gombe ko wai sai baƙi ne, sai ga ɗan Gombe ya tsaya yana ƙobo, yana roƙon ka ₦1,000, amma ga inda zai je ya ɗauki ƙasa a yini a bashi. Nawa ne ake biyan yini? Eh, 1,500 fa ko 2,000. Don Allah malam, kai kwana 5 kana aiki, nawa ka samu? Ba za ka biya buƙatar ka ba a matsayinka na matashi? Wallahi za ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi. Yau in ka za ka yi kwandakto, ka je kai, ko ka yi direba, amma ku zauna wai kana jiran wani. Yana nan fa, ranar da Buhari ya ci zaɓe ya zauna jira yake za a zuwa kwankwasa ƙofa ana raba kuɗi. Ba shi ne ba. Wani yanzu Tinubu ya ci mulki yana jira an ce ka Tinubu mai kuɗi ne, to za ka yi kuɗi kenan. Wallahi ƙarya ne. Sahabbai ba da haka suka rayu ba. Sahabbai fita suka yi suka yi nema. Sai da na Abubakar, sai na Aisha tana lissafa dukiyarsa a jahiliya, ka uqiyya 40 yake da ita. Ka je ka buga ka gani, yana ya dinkari biliyan 10. Haka zai tafi Sham, ya je nan, ya je nan, yana kasuwanci. Sai na Umar zama yayi? Kai kawai a hadisan kake koya, baka koyan neman kuɗin su. An ce ma Sayyidina Usman biloniya ne, an gaya ma a kwance ne ma. An ce ma Sayyidina Ali talaka ne, saboda tattalin arzikin shi kaɗan ne. Amma suna nema, suna fita suna kasuwanci. Ku ba za ku karanta janibin tattalin arziki na sahabbai ba, kawai sai sallah da zakka da haji. Bayan kuma mutane ne masu ƙoƙari, masu noma, masu noman dabino, masu noman alkama, masu aikin ƙarfi, masu saran itacen sayar. Saboda haka wallahi, kamar yadda malam ya faɗa, dole ku canja tunaninku, ku tashi ku je ku nemi kuɗi. Ita ce gaskiyar magana. Idan ma ya gagara a Gombe, wallahi ka je Lagos ko ka je Abuja. An baka so a ganga kana dako, ka tafi Lagos ka yi dako, ko ka je Abuja ka yi dako. In ka taro kuɗin ka zo, zai makale a jikinka kado ka yi. Ko ka tafi Jos, ko ka tafi Kano, ko ka je Jigawa, ana neman kuɗi duk a wurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.